A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa haka, assalamu alaikum warahmatullah. Wata sura ce za ta tashi? Sabbihu. Suratul A'la makiyya wa ayatuha 19. Suratul A'la makiyya ce, ayoyinta 19. Sabbismi rabbika, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka, ay nazih rabbaka kenan, ka tsarkake Ubangijinka, amma la yaliqu bihi, game da abin da bai cancance shi ba. Aka ce wasu mu za'id, suna ne wanda yake za'id, wanda aka ƙara al'a'ala, wanda yake maɗaukaki. Shi kuma wannan sifatun, sifa ce ta Allah ɗin da aka ce sabbismi rabbika, ka yi tasbihi da sunan Ubangijinka, sai aka ce al'a'ala, wanda yake mafi ɗaukaka. Sifatun li rabbika kenan ko sifa eh menene
Walfarji za a tashi.
Anya ka zo ne? Ai baka zo wancan satin ba ko? Ka yi sati a ka yi fashi.
A'a, wancan satin.
Eh, an yi gaskiya.
Shine ruwa.
To, allazi khalaqa, wanda ya halitta, fasawwa, kuma ya daidaita. Ka tuno kenan. Makhluqahu ko halittunsa, ja'alahu mutanasibal ajza, ya sanya suka zamto wanda suke da ɓangarori ɓangarori wanda suka dace, gaira mutafawut ko ba wanda suka rarrabu ba. Wallazi qaddara, shine wanda ya ƙaddara ma sha'a, abin da ya so, fahada, kuma ya shiryar, ila ma qaddarahu, zuwa abin da ya ƙaddara masa, min khairin wa sharrin, na daga alkhairi da sharri. Wallazi akhraja almar'a, shine wanda ya fitar da makiyaya, inda ake shuka kenan ko. Ambatal ushba, ya tsirar da ciyayi, faja'alahu, sannan sai ya sanya ta, ba'adal qudra, bayan ta zamto koriya, aka sa ta ta zamto gusa, wacce take busasshiya, ai jafan kenan, wacce take a bushe, shi ma hashiman, jafan wacce take shi ma abin da ya bushe ko hashiman shi ma bushewa kenan. Ahawa, wacce take baka, aswad ya bisan, abin da ya zamto baki busasshe. Sanu ƙuri'ukal qur'an ake nufi, da sannu za mu karanta maka alƙur'ani, falatansa, ba za ka manta ba, ma ta ƙara'uhu, abin da kake karanta shi. Shine da aka ce la tuharrik bihi ko lisanaka lita'ajjala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. To shine sanu ƙuri'uka falatansa din. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, an tansahu, da ka manta shi, binaski tilawatihi, ta hanyar goge tilawarsa, wa hukumihi, da hukuncinsa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yajharu bil qira'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bayyana karatu, min qira'ati Jibril, na daga karatun Jibril da yake masa, kaufan nisyan, dan jin tsoron mantuwa. Fa ka'annahu qila lahu, kai ka ce an ce da shi, la ta ma'ana la ta'jal biha, kada kai gaggawa da ita wannan karatun naka, innaka la tansa, lallai kai ba za ka manta ba. Fala tut'ib nafsak, kada ka gajiyar da kanka, bil jahar biha, da bayyana ta wannan karatun. Innahu ta'ala, haƙiƙa shi Allah maɗaukin sarki, ya alamul jahara, ya san abin da yake bayyana, min alƙawli, daga cikin zance, wal fi'il, da aiki, wa ma yakhfa, da abin da yake ɓuya, minhuma, daga gare su, zancen da aikin ko. Wani yassiruka, da sannu zamana wani yassiruka, za mu sauƙaƙa a gare ka, lil yusra, zuwa ga sauƙi, li shari'ati sahala, ga shari'a wacce take mai sauƙi, wa hiyal islam, ita ce musulunci. Fazakir, ka tunatar, ana nufin iz bil qur'an, Kayi wa'azi da Alqur'ani. In nafa'ati dhikra, idan tunatarwar za ta amfanar, man tuzakkirhu, wanda zaka tunatar da shi. Almazkur fi sayazakkaru kenan ko, wanda aka ambata a cikin da sanda za ta tunatar. Ya'ani wa in lam taf'al, idan baka aikata ba, wa naf'aluha li ba'din ko wa naf'aluha li ba'din wa adamil ba'di li ba'din akhar. To shine wa in lam tanfa, idan bata amfana ba ko ba za ta amfana ba wannan tunatarwar, wa nafi'aha li ba'din, amfaninta yana ga wani sashi daga cikin mutane, wa adamin naf'i li ba'dil akhar, sannan rashin amfanin yana wani ɓangaren na daban daga cikin mutane. An gani? To sai suratu Dariq, makiya wa ayatuha 18, ita kuma 18.
Malam, ba ƙarasa ba.
Eh, akwai a? Au, sai zakaru mai yaksha ko kai? Eh, akwai ayoyi da yawa. Ya ga haka. Sai zakaru ko da sannu zai tunatu ko biha da ita wannan tunatarwa, mai yakhsha, wanda yake tsoron Allah, ai ya khafu Allah kenan, yake jin tsoron Allah ta'ala. Ka ayati fa zakir bil qur'ani mai yakhafu wa'id, kamar ayar da Allah yake cewa ka tunatar da alqur'ani wanda yake jin tsoron narko na Allah. Sai aka ce wai tajannabuha, zai nisance ta, ai azzikira tunatarwar, ai yatrukuha janiban, zai ƙyale ta a wani gefe, la yaltafitu ilaiha, ba zai juya zuwa gare ta ba. Al-ashqa, wanda yake shaqi, bi ma'ana ash-shaqiyu ai al-kafir kenan, ana nufin kafir shine wa yatajannabu hal ashqa, zai nisanci wannan tunatarwar kafiri. To nan sai aka ce allazi yaslan naral kubra, wanda zai shiga wuta wacce take mafi girma, ai hiya narul akira, ana nufin wutar lahira. Wa sugura narud duniya, karama ita ce wutar duniya, narul kubra kuma ta lahira. Summa la yamutu fiha, sannan ba zai mutu a cikin ta ba, fa yastarihu, ballantana ya huta. Wala ya haya, kuma ba zai yi rayuwa ba, ba zai rayu ba, hayatan hani'a, rayuwa wacce take ta jin daɗi da ni'ima. Kada aflaha, haƙiƙa ya rabauta, faza kenan, man tazakka, wanda ya tsarkake, ta ɗahara bil iman, ya tsarkaka da imani, wa zakara isma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, mukabbiran ko yana mai girmamawa, fasalla, kuma yayi sallah a salawatul khams, salloli biyar ɗin nan. Wa zalika min al-umuri al-akhirah, hakan ya kasance daga cikin al'amuran lahira. Wa kuffaru Makka mu'riduna anha, su kuma kafiran Makka sun kau da kai daga gare su wannan sallolin. Bal tu'thiruna, sai aka ce bari dai suna fifitawa bil fawqaniyya wata taniya ko, ma'ana fawqaniya abin da yake sama kenan, wata taniya da kuma wanda yake ƙasa. To suke fifita wannan hayatar duniya din, rayuwar duniya, alal akira, akan lahira. To sai aka ce almushtamalatu alal janna ko kuma wal akhiratu, ita rayuwar lahira, almushtamalatu alal janna, wacce ta ƙunshi aljanna, khairun, ita tafi alkhairi, wa abqa, da kuma wanzuwa. Inna haza, haƙiƙa wannan, iflahu man tazakka kenan, rabautar wanda ya tsarkaka, wa kaunul akhira, da kuma kasancewar lahira, khairan, shine mafi alkhairi. Lafi suhufil ula, yana cikin takaddu na farko, ai almunazzalatu ko qabla alquran, wanda aka saukar da su kafin alqur'ani, suhufi Ibrahima wa Musa, takaddun Annabi Ibrahim da Musa. Wa hiya ashru suhufi li Ibrahim, akwai takaddu guda 10 ga Annabi Ibrahim, Wa tauratu li Musa, da kuma at-taura ga Annabi Musa. Za a iya ɗariƙ ɗin? Ai akwai lokaci ko? Suratu Tariq makiyya wa ayatuwa 18. Was sama'i, Allah ya ce ina rantsuwa da sama, wa ɗariq, da wanda yake zuwa da daddare. Aslu tariq shine allazi ya'ti bil layl ko? Asluhu kullu atin laylan, ko duk wani abin da yake zuwa da daddare to shine tariq. Wa minhu nujum, daga ciki akwai taurari, liduru'iha ko lidulu'iha laylan, saboda bullowarsu da daddare. To zaka iya cewa sama wa tariq, Allah yana rantsuwa da sama da taurari wanda suke zuwa da daddare. Mubtada wa khabar ne ko? Fi mahallil maf'ul thani, a cikin mahal na maf'ul na biyu kenan ko? Li adra kenan, da abin da yake adra ma adraka. Wa ma ba'dahu, abin da yake bayansa kuma ma al'ula khabaruha, labarin ta ne. Wa fihi ta'azimun li sha'ani tariq, a ciki akwai girmama sha'anin tariq din. Al-mufassiru bima ba'dahu, wanda aka fassara da abin da yake bayansa. Huwa, sai aka ce shine annajmu din, kamar yadda na gaya muku, tauraro shine at-tariq din. Was sama'i wat tariq, Allah yana rantsuwa da sama, wat tariq, da tauraro wanda yake zuwa da daddare, shine annajmu, tauraro. A surayya kenan ko? Ai kullu najmi, kowanne surayya din ko kuma kowanne tauraro. A saqif, mai haske kenan, mai tsananin haske. Ai almudi'u ko a taqaba, wanda yake mai haske sosai. Taqabatu zalam bidau'ihi, wanda yake kawar da duhu da hasken nasa. Wa jawabul qasm, jawabul qasm shine in kullu nafsin, aka ce haƙiƙa kowanne rai, in a takfif kenan ko bi takfif, in kullu nafsin kenan, haƙiƙa kowace rai, lamma alaiha hafiz, a tare da ita akwai mai kiyayewa, bi takfif ma ɗin ita ma ko fahiya mazida, ƙara ta akai. Wa in ita ma mukhaffafa min as-saqila, daga wacce take saqila, inna kullu nafsin ko inna kulla nafsin ko in kullu nafsin. Wasu muha mahzuf, ismu ɗinta an goge shi, ai innahu, ana nufin innahu kenan, hu ɗin. Wallam kuma fariqa ko wacce take fariqa ce, wa bi tashdidiha fa inna ko nafiya, sai aka sa fa inna wacce take nafiya. Walam ma bi ma'ana illa kenan. Lamma tana zuwa da ma'anoni da yawa, tana zuwa da yayin, tana zuwa da lam ko tana zuwa walam ma yadkhulul imanu, kaga lam kenan a nan, walam ma yadkhulul imanu fi qulubi. To walam ma bi ma'ana a nan illa, ana nufin in kullu nafsin illa alaiha hafizu, ba wani rai face akwai mai kiyaye ta. Wal hafizu minal mala'ika, mai kiyayewa daga cikin mala'iku, ya hafazu amalaha, wanda yake suke kiyaye aikin wannan ran, min khairin wa sharrin, na daga alkhairi da sharri, da aka ce kiraman katibina ko ya alamuna ma tafalu. Falyanzurul insanu, mutum yayi duba, nazara tibarin, duba na la'akari, min makhluq, daga me aka halicce shi, min ayi shay'in, ana nufin daga wannan abu. Jawabuhu shine khuliqa min ma'in dafiqin, an halicce shi daga ruwa mai tunkuɗa juna, ai zandifaƙin ko wanda yake tunkuɗa juna, minar rahim, minar rajuli, daga namiji, wal mar'ati, da mace, suna tunkuɗa juna, fi rahimiha, a cikin mahaifarta, sai su haɗu miliyoyin ƙwayoyin halitta, sai a fitar da ƙwaya ɗaya ko. Ya khuruju min bayna sulbi, yana fita daga abin da yake asulf, tsatso ko, shine nan tsatson ɗan adam ko na baya kenan ake ce masa sulf, shine aka samu wannan spinal cord ɗin ko, shine har zai kai ka can. To sai me lirrajuli kenan, shi sulb, daga sulb yake fita, ƙashin bayan nan dab da dubura shine sulb. Wata ra'if, da ƙaranƙarma ko ƙaranƙarma shine da Hausa shine ribs ko nan kenan na mace ita kuma wata ra'ib lil mar'ati, waɗannan ƙasusuwan ko Eh, su ne ai suka taho haka ko gaba ɗaya ƙaranƙarma ko lil mar'ati, ga ita mace. To sai aka ce wai izamu sadri ko, gashi na ya gama, su ne ƙashushuwan da suke a ƙirji. Shi wancan sul, wannan kuma tara'ib ko. Innahu, haƙiƙa shi ta'ala Allah kenan, ala raji'ihi, akan dawo da shi, ma'ana ba'asil insan, tashin mutum, ba'ada mautihi, bayan mutuwarsa, laqadir, mai iko ne. Fa iza atabara aslahu, idan yayi la'akari da abin da yake asalinsa shi mutum kenan, alima annal qadira ala zalika, zai san cewa wanda yake da iko akan hakan da ya samar da shi, to qadirun ala ba'si, yana da iko akan tashinsa. Yauma tubula, ma'ana aka ce rana ce ko yini ne wacce za a yaye, za a tone, ai tukhbaru, za a ba da labari, wa tukshafu, a yayi as-sara'ira, sirrika, da ma'iral qulub kenan, abubuwan da zukata suka ɓoye, fil aqaidi, a cikin aqidu, wan niyyat, da niyoyi. Fama lahu, babu a tare da shi, shi dan adam, limun karil ba'su, ga wanda yake inkarin tashi bayan mutuwa. Fama lahu min quwwatin, ba shi da ƙarfi, yamtani'u biha min al'azab, wanda zai kare shi daga azaba, wala nasirin, ko mataimaki, ya dufa'uhu anhu, da zai tunkuɗe shi, zai tunkuɗe ta daga gare shi wannan azaba din. Was sama'i zatir raja, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciya ar-raja, shine almadaru, ruwa ko, li'audihi kullihi ne, saboda dawowarsa kowane zamani, kowane lokaci. In wannan damuna ta wuce, to zai dawo wata damuna ko. To shine aka ce zatin raja din, wannan ruwan. To sai aka ce wal ardi, da kuma ƙasa, Allah yana rantsuwa da ita, zati sada, wacce take ma'abociya tsagewa, ai ashaqqi anin nabat, wacce take tsagewa tsirrai su fito. Innahu, a nan ana nufin alqur'ani, ai alqur'an laqawlun fasl, haƙiƙa zance ne mai rarrabewa, yafsulu bainal haqqi wal batil, yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa ma huwa bil hazl, shi bai kasance kakaci ba ko, bil la'ibi, da wasa, wal batil, da abin da yake batili na barna ko ba daidai ba ko. Innahum, haƙiƙa su, ai kuffaru, al kuffar kenan gaba ɗaya, yakiduna, suna yin makirci, kaidan makirci, ya'maluna al maka'ida, suna aikata abin da yake kaidi kaidi, lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akidu kaida, Allah ya ce ni ma ina ƙulla wannan abin da yake, abin da suke yi na kaidi, to ina ƙulla abin da zan warware wannan kaidin nasu. Ana nufin astajrijuhum kenan, ina musu talala, min haisu la ya'lamu, ta yanda ba su sani ba. Famahil, ka jinkirta, ka saurara, ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkafirina, kafirai kenan, ka saurara kafirai. Amhilhum, ka saurara musu. Wannan ma'ana ta akidun ne, ƙarfafa aka sake, duk kalmar ɗaya ce. Hassanahu mukhalifatul lafaz ko, ya kyautata shi saboda saba wannan lafazin. Ai anzirhum, ka saurara musu, ruwaidan, kaɗan, kalilan kenan. Wa huwa masdarun mu'akkidun, masdari ne wanda aka ƙarfafa, li ma'ana al'amil, ga ma'anan mai aiki. Ai ana nufin musaggar ko, wanda aka yi tasgir. A larabci akwai ismu tafdil, akwai ismu tasgir ko, huraira ko, kama a ce kabirun ne ko ma'ana walaidun ko, ƙaramin yaro ko, ana iya wannan tasgirin. Daga hirra ne aka samu huraira ko kutaibun ko. To aka ake tasgiri. In kun zo a cikin sarfu za ku ga, ko da yake muna nan zuwa insha Allah, kamar yadda ake nahawu ko, aka gama na ɗaya, na biyu, na uku, to wannan guda ukun sarfin shi ma yana da kyau za a karanta shi. Ruwa amana root kenan ko, ai amana ana nufin irwadin ala tarhim. Wa qad akhadha Allah ta'ala bi Badr, akhadhahum Allah ta'ala bi Badr, aka ce hakika Allah ya kama su a yaƙin Badar. Wanda saka imhala bi ayati saif, sannan an goge wannan saurara musu ta hanyar saukar da ayar mai takobi.
Da aka ce bara'atu min Allah wa rasuli ila allazina ahadtu min al-mushrikin fasihu fil ard ko fanzuru. To aka ce daga ƙarshe aka ce wa azanun min Allah wa rasuli ila an-nas yawm al-hajj ko akbari anna Allah bari'u min al-mushrikin wa rasuli. To ai ana nufin al'amru bil qital, umarnin da aka yi da yin yaƙi, wal jihadi da jihadi, ai shikenan ko. Na shi kuma wannan a dalilin jami'ul mufid ko ana bibiya ko waye ai karatun a tafi yana da kyau bibiya a gida, za a ƙara fahimta wasu abubuwan ma. Sarihu sunna li-Tabari shine a cikinsa ne ko?
Cikin na huɗu.
Na bal kanu bi ilmihim ala jahalihim ya'udun shine? Na'am, to sai yake cewa a cikin abin da muke karantawa na yanda wanda suke da'awa suke haƙuri ko akan wannan da'awa tasu, ya ce bal kanu bi ilmihim, hakika sun kasance da iliminsu, ala jahalihim, akan jahilcinsu wanda suke kira ɗin, ya'uduna suna dawowa, ko sun musu za su sake koma su kira su. Wa bi hilmihim li safahihim, da kuma juriyarsu ga wanda suke wawayensu, ya ta'ammadun suke nufata zuwa wajensu, wa bi fadlihim, da kuma abin da yake falalarsu, ala naqsihim, akan tawayarsu, ya akuzuna suke ɗauka ko duk da su ne masu falala, to amma sai su ɗauki wannan tawayar saboda suna so su isar da saƙon Allah. Bal kana la yarda kabirun minhum, aka ce babba daga cikinsu baya yarda ma alzafahu li nafsihi inda Allah, abinda zai kusantar da shi zuwa ga Allah maɗaukin sarki, min fadli zalika, na daga falala hakan, ayyama hayatihi, a cikin kwanakin rayuwarsa. Aka ce baya taɓa yadda a ce wani babba daga cikinsu ya rasa ma alzafahu li nafsihi, abinda zai kusanta shi inda Allah, a wajen Allah ko, min fadli zalika, na daga falala hakan, ayyama hayati, ranakun rayuwarsa. Wadda khara minhu, da abinda yake tattarawa yake tanada daga gare shi, min karimid da kha'ir, na daga cikin manya-manyan tanadi da ake masa, abinda ake tattara masa. Wa tadakhiruna ko fi buyutikum ladai qabla mamatihi, abinda yake ɓangaren Allah kafin mutuwarsa. Hatta tabqa liman ba'adahu atharan, har ya kasance ya ci gaba da wanzuwa, yayi saura ga wanda suke bayansa akwai wasu asar, wasu kurabi, alal ayyamil baqiya, akan kwanaki da za su zo wanda suka rage. Walahum ila rashadi hadiyatan, a gare su izuwa wannan shiriya din suke shiruwa, su wanda suke shiryar da su ko. Jazahumullahu an ummati nabihim abdala ma jaza alima ummati anhu, yace Allah ya saka musu akan al'umma annabinsu mafi falala abinda aka sakan kawa wani malami na al'umma da yake a cikinsu, shine alima ummatin anhu ko wani malami masani da yake a cikinsu. Wa habahum min thawabi, sannan kuma ya ba su daga cikin abin da yake lada, ajzala sawabin, gwaggwaban lada. Waja alana mimman qasama lahu, sannan ka sanya mu daga cikin wanda aka raba a gare shi ko, min salihi ma qasama lahu, mafi nagarta daga abin da aka raba a gare su. Wa alhiqna bi manazilihim, sannan ka haɗa mu da abin da yake matsayinsu. Wa karramana bi hubbihim, sannan kuma ko kuma nan ba madi ba ne, wa alhaqana ne ko, wa alhaqana bi manazilihim, sannan ya haɗa mu da abin da yake matsayinsu. Wa karramana bi hubbihim, Sannan ya girmama mu da san su, wa ma'arifati huquqihim, da kuma sanin haƙoƙinsu. Wa azana, ya tsare mu, wal muslimina, da musulmai, jami'an, baki ɗaya, min murdiyatil hawa, daga abin da yake tarin son zuciya, wa mudillatil ara, da kuma ɓatawar ra'ayoyi. Innahu sami'ud du'a, domin shi mai jin addu'a ne. Thumma innahu lam yazal min ba'di mudiyyi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sannan bai gushe ba bayan wucewa annabi sallallahu alaihi wasallam, lisabilihi, zuwa ga hanyarsa, hawadisu, ko akwai abubuwan da suke faruwa, fi kulli daharin, a cikin kowane zamani, ta hadusu, da suke faruwa, wa nawazil, da kuma abubuwan da suke sauka, fi kulli asirin, a cikin kowane zamani, tanzilu, da suke sauka na daga abubuwa na fitintunu ko. Yafza'u fiha al-jahilu ila al-alimi, aka ce a cikin ta wannan abubuwan hawadis din da nawazil din, wanda yake jahili yana gaggawa, yana firgita ya tafi wajen masani. Idan fitina ta taso, sai ya sauri ya tafi wajen malami ya ce me hukuncin kaza, ya kaza yake. Fa yakshifu fiha al-alimu sudada zalam, saboda haka wanda yake masani sai ya yaye masa abin da yake duhun ko wannan duhu din, anil jahili, akan jahili. To shine fa yakshifu fiha, irin wannan manazil din da kuma abin da suke hawadis, to sai malami ya yaye masa sudadar zalam, abin da yake rufin wannan duhu din, anil jahili, ga jahili, bil ilmi allazi atahu Allah, da ilmin da Allah ya bashi, wa faddalahu bihi, kuma ya fifita shi da shi, ala gairihi, akan waninsa. In ma min asari, ko da ya zamto daga asari, hadisi kenan ko za a tuna asar da aka rawaito, wa in ma min nazari, ko kuma daga nazari ko. Fa kana min qadimil hadisa, ya kasance daga cikin mafi ma'ana, ya kasance daga cikin abin da ya daɗe wanda ya faru ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, fil hawadisi, a cikin abubuwan da suka faru, allati tanaza'at fihi ummatuhu, wanda al'ummarsa suka yi jayayya a cikinsa, waqtilafiha, da kuma saɓaninsu, fi afdalihim, a cikin wanda ya fi su falala, ba'adahu, a bayansa ko. To wannan shine fa qadimi alhadisa ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya daɗe daɗaɗɗe ne, abin da ya faru wanda al'ummarsa suka yi saɓani tun bayan annabi ya bar duniya, da kuma ana saɓanin cewa waye yake mafi falala bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa a haƙƙihim bil imama, da kuma wanda ya fi cancanta a cikinsu da jagoranci ko kalifanci kenan. Sannan wa aulahum bil khilafa, da wanda ya fi cancanta ya yi kalifanci. An samu wannan tun daga wancan zamanin na Rafida ko wanda suke wannan tun daga Khawarij. Summa alqawlu fi a'malil ibad, sannan kuma da faɗi da ake a cikin ayyukan bayi, na an dawo wanda suke irin su murji'a ko da wanda suke za su yi magana akan ko ƙadariya, a ce ai ayyuka ƙaddara ce ko, wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, Allah ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. In ka sha giya, to Allah dama ko ya kaddara ma ne. In kai zina, Allah ya kaddara ma ko, ƙadariya ke. To irin maturidiya, asha'ira ko ƙadariya, duk ga su nan. To shine sai ya ce summal qawlu fi a'malil ibad, sannan kuma aka zo aka yi magana a cikin ayyukan bayi, da'atiha wa ma'asiha, wanda suke na biyayya da kuma sabo. Wa hal hiya bi qada'illah, shin wannan sun zamto da zartawa Allah ne, wa qadarihi, da qaddararsa, amil amru fi zalika al mubhamu mufawwadun, ko kuma al'amari a cikin hakan yana rikitarwa wanda za a fawwala al'amari ne zuwa ga Allah ko. To an samu wannan ai. Summa alqawlu fil iman, sannan kuma aka zo aka yi magana a cikin imani shi ma, hal huwa qawlun wa amalu, shin zance ne da aiki, Am huwa qawlun bi ghairi amali, ko kuma a'a zance ne ba tare da aiki ba. Wa hal yazidu wa yanqusu, shin yana ƙaruwa yana raguwa? Am la ziyadata lahu wa la nuqsana, ko kuma babu ƙari a tare da shi babu ragi. Duk akwai wannan magana ko? Summa alqawlu fil qur'ani, sannan maganar da aka yi a cikin alqur'ani, hal huwa makhluqun, duk mun yi wannan abu. Shin halitta ne aw ghairu makhluqin, ko kuma ba halitta ba ne? Summa ru'yatul mu'minina rabbahum ta'ala, sannan ganin mu'mine da za su yi ga ubangijinsu madaukakin sarki yawmal qiyama, ranar alqiyama. Summa alqawlu fi alfazihim bil qur'an, sannan kuma da faɗin su a cikin lafazin alqur'ani ko shi ma. Summa hadasa fi daharina haza hamaqatun ko hamaqatun, ya ce sannan ya faru a wannan zamanin namu wauta, kada fiha ahlul jahali, wanda ma'abota jahilci suka kutsa a cikin wannan wauta din, wal gaba'i, da kuma wanda suke wawaye ko to shine gab. Sai aka ce wa naukal ummati, wa naukal ummati, da kuma abin da yake shi ma naukal ummati ana nufin shine wanda mutum ya yawaita aikata abu a wajen nemansa, daga ƙarshe kuma sai ya masa wahalar samu ko. To naukal umma yana ɗaukar wannan abin da yake wawancin al'umma ko wawayen al'umma, arra'a ko wanda suke ƙasa-ƙasa, tutubi'u tu'ibu, ma'ana tutu'ibu ko tutu'ibu ihsa'uha, suna gajiya wajen tattare wannan al'amarin, wa yumallu ta'adaduha, sannan kuma yana wahala a gare su wajen lissafe su. Fi halqaulu bismi shay, a ciki akwai zance a cikin sunan abu, a huwa huwa am huwa gairuhu, shin shi din ne ko kuma waninsa ne wannan al'amarin. Wa nahanu ya ce nubayyinu sawaba, ya ce haƙiƙa mu za mu bayyana abin da yake daidai ladaina daga gare mu, min alƙawli daga cikin zance, fi zalika a cikin haka shine zai kawo yanzu insha Allah ta'ala idan Allah maɗaukin sarki ya zo. Wa billahi tawfiq. Za a iya yi?
A'a, lokaci.
Eh? To za a shiga alƙawlu fil qur'ani wa annahu kalamullah ko? Ina raka ba ka da littafi ko?
Na?
Ba ka da littafi?
A wallahi ina da shi, sauri ne na taho kawai. Kai ya wuce.
Sai min hajj ko? Shi ma ai kaman
Sabon fasali.
Na nawa ne? Alfasul me?
Sadis.
Sadisu? Shafi ne. Wa alaikum. Ok, za ka? To shi kenan sai mun yi magana. Allah taimaka. Hagu.
Shafi na 21.
21? Sabi al-iman bil Qur'an al-Karim ko?
Na'am.
Shi ne?
Imani bi kutubillah.
Kutubin Kutubillahi ta'ala.
Eh, daga sadis kenan ko? Al-faslu sadis al-imanu bi kutubillahi ta'ala, imani da littafan Allah maɗaukin sarki. Yu'minul muslimu bi jami'i ma anzalallahu ta'ala min kitabin. Musulmi zai yi imani da dukkanin abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar min kitabin daga littafi. Wa ma ata ko wa ma utiya ba'd rusulihi, da abin da aka ba wani sashi daga cikin manzanninsa, min suhufin daga cikin takardu, kamar da muka karanta ya sufi Ibrahim wa Musa ko? Wa annaha kalamullah, kuma cewa su din zancen Allah ne, awhahu ila rusulihi, da ya wahayinsa zuwa ga manzanninsa, liballigu anhu shar'ihi ko liballigu anhu shar'ahu wa dinahu, domin su isar game da shi Allah ɗin shar'ahu shari'arsa wa dinahu da addininsa. An gane? Wa anna a'zama hazil kutub, kuma hakika mafi girma waɗannan littafai al-kutubul arba'a, su ne littafai guda huɗu: al-Qur'anul Karim, Akwai Qur'ani mai girma, almunazzalu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar da shi ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wat tauratu, da at-taura, almunazzalatu ala nabiyillahi Musa alaihi salam, wacce aka saukar da ita ga annabin Allah Musa alaihi salam. Wa zabur almunazzalu ala nabiyillahi Dawud, da kuma zabura da aka saukar ga annabin Allah Dawud. Wal injil, da kuma injila, almunazzalu ala Abdullahi wa rasulihi Isa, wacce aka saukar da ita ga bawan Allah kuma manzansa Isa alaihi salam. Wa anna alqur'ana alkarima, kuma haƙiƙa alqur'ani mai girma, a'zamu hazihi alkutub, shine mafi girma waɗannan littafai, wal muhaiminu alaiha, kuma shine wanda yake rinjaye a kansu, wan nasiku, kuma mai gogewa, li jami'i shara'iha, ga dukkanin shari'o'insu, wa ahkamiha, da hukunce-hukuncensu. Wa zalika, hakan ya kasance lil adillatil naqaliyya as-sam'iyya, saboda dalilai wanda aka ciro aka saurara, wal adillatil aqaliyya al-atiya, da kuma dalilai na hankali masu zuwa. Al adillatil naqaliyya su ne amara Allah ta'ala, amrullahi ta'ala bil imani biha, umarnin da Allah ya yi a yi imani da su, su littafan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa ko da manzansa, wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi, da littafin da ya saukar ga manzansa annabi kenan, wal kitabil ladzi anzala min qabl, da littafin da ya saukar kafin sa, ana nufin kutub kenan gaba ɗayansu. Ikhbaruhu ta'ala anha, ba da labarin sa madaukakin sarki akan su littafan, fi qaulihi, a cikin faɗin sa ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah babu an bauta da gaskiya da cancanta sai shi, wanda yake raye tsayayye. Nazzala alaikal kitaba bil haqq, ya saukar da littafi a gare ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna dai, yana gazgata abin da yake gabansa na littafai. Wa anzala tawrata wal injil, kuma ya saukar da taura da injila, min qablu, kafin alqur'ani, hudan linnasi, ko da ya zamto shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da al-furqani, qur'ani kenan, wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa fi qawlihi wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, Allah ya ce mun saukar da littafi a gare ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gasgata abin da yake gabansa, min alkitabi, na daga littafi, wa muhaiminan alai, kuma mai rinjaye a kansa. Wa fi qawli jallat qudratuhu, da kuma faɗin sa wanda ƙudurarsa ta yi girma, wa ataina Dawuda zabura, mun ba wa annabi Dawuda littafin zabura. Wa fi qawlihi wa innahu latanzilu rabbil alamin, haƙiƙa shi alqur'ani saukakke ne na rabbil alamin, ubangijin talikai. Da zala bihin ruhul amin, ruhul amin ya saukar da shi, rai wanda yake amintacce ko, ala qalbika, a bisa zuciyarka, litakuna minal munzirin, domin ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci mabayyani. Sai aka ce wa innahu lafi zuburil awwali, hakika shi yana cikin littafai wanda suke na farko. Wa fi qawlihi inna haza lafi suhufil ula, hakika wannan yana cikin takaddun farko, suhufi Ibrahim wa Musa, su ne takaddun annabi Musa da Ibrahim. Akwai lokaci ai ko? Ikbarur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na.
Na nawa ne shafi?
21.
Eh. Ya bambanta. Ya bambanta, eh. To sai aka ce ikbarar Rasul sallallahu alaihi wasallam, ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bizalika da hakan, fi ahadithin kasira, a cikin hadisai masu yawa. Minha qawluhu, daga ciki akwai faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, inna ma baqa'ukum fi man salafa. Aka ce haƙiƙa wanzuwarku da kuke yi a duniya kenan, fi man sabaka, akan waɗanda suka gabace ku, kama baina salatil asri ila ghurubi shamsi, kama abin da yake tsakanin sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Aka ce utiya ahlut taura, an ba wa ma'abota at-taura, wannan littafin at-taura din, fa amilu biha, suka yi aiki da ita, atan tasafal annahar, har sai da yini ya kai rabi, sun ma'ajazu, sannan sai suka gajiya. Fa utu qiradan qiradan, sai aka ba su lada ɗai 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 ɗai. Sun ma'utiya ahlul injil, sannan aka zo da ma'abota injila, aka ba su mai al'injila ɗin, fa'amilu bihi, suka yi aiki da ita, hatta suliyatil asru, har sai da suka yi sallar la'asar su ma, fa'ajazu, sai suka gajiya. Fa huɗu ƙiraɗan ƙiraɗan, sai aka ba su lada ɗaiɗai. Sun ma'utiya ahlul injil, sannan aka zo da ma'abota injila su ma, aka ba su al'injila, shi ne? Ok, sun ma'utiya, sun ma'utitum alƙur'an ko? Sannan aka ba ku alƙur'ani, fa'amiltum bihi, kuka yi aiki da shi, hatta garabatu shamsu, har sai da rana ta faɗi. Fa uditum qiradaini qiradaini, sai aka ba ku lada biyu biyu biyu. Fa qala ahlul kitab, sai ma abota littafi suka ce, aqallu minna amalan wa aksaru ajran, sun fi mu ƙarancin aiki amma kuma sun fi mu yawan lada. Qala Allah, sai Allah ya ce, wa hal zalamtum min haqqikum min shay, shin na zalunce ku ne daga cikin haƙƙin ku wani abu? Qalu la, sai ka ce a'a. Qala, sai ya ce, huwa fadli utitihi, ma'ana utituhu man asha'u, ya ce falala ta ce da nake ba da ita ga wanda nasu, falala mutanen Annabi Muhammad kenan ko al'ummarsa. Wa fi qawlihi, aka ce kuffifa ala Dawud alquran, ana nufin alqira'a kenan, an sauƙaƙa ga Annabi Dawud karatu na wannan littafin da aka bashi. Fa kana ya'muru bid-dawabi, ya kasance yana umarni da dabbobi, fatus, ma'ana fatus, fatusdaru ko fatus, tusraju, fatusraju, sai a sanya masa sirdi akan dabba. Fa yaqra'ul qur'an, sai ya karanta alqur'ani, ana nufin at-taura kenan, aw zabura, qabla an tusraja dawabuhu, kafin a sanya sirdi ga wannan dabbobin nasa. Wala ya'kulu illa min amali yadayhi, baya ci sai daga abin da yake aikin hannayensa. Kaga wannan ya tabbatar da an ba Annabi Dawud littafi ko? Wa fi qawlihi la hasada illa fi sanatayn, ba a hasada sai cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, fa huwa yatluhu, yana karanta shi, ana al-laili wa ana an-nahar, a cikin awoyin dare da awoyin yini. Wa fi qawlihi taraktu fikum, na bari a cikin ku, ma in tamassaktum bihi, abin da in kuka yi riko da shi, lan tadillu ba'adi, ba za ku bata a bayana ba. Kitaballahi wa sunnata rasulihi, littafin Allah da sunnan annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi alaihi salatu wassalam, da faɗin sa alaihi salatu wassalam da ya ce la tusaddiqu ahlal kitab, kada ku gasgata ba abota littafi Yahudu da Nasara kenan, wala tukazzibuhum, kada ku ƙaryata su. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, sai dai ku ce mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukan muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Ubangijinmu Ubangijinku guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, mu a gare shi muke miƙa wuya. Na ƙarshe sai aka ce imanul malayin minal ulama'i wal hukama'i, Imanin miliyoyi daga cikin malamai da masu hikima, wa ahlul iman, da ma'abota imani, fi kulli zamanin wa makani, a kowanne zamani da waje, wa tiqaduhum aljazim, da kuma ƙudircewar, ma'ana ƙudircewarsu wacce take ta wajibi ko, bi anna Allah ta'ala, cewa Allah maɗaukin sarki, qad anzala amana kutuban, ya saukar da littafai, auhaha ila rusulihi, da ya wahayinsu zuwa ga manzanninsa, wa khiratin nasi min khalqihi, da kuma zaɓaɓɓu daga cikin halittunsa, wa dimniha ma arada min sifatihi ko, sannan kuma abin da suka ƙunsa shine ma arada min sifatihi, abin da ya so daga cikin sifofinsa, wa akhbari gaibihi, da kuma ba da labarin gaibinsa, wa bayanin shara'ihi, da bayanin shari'o'insa, wa dinihi, da addininsa, wa wa'adihi, da alƙawarinsa na samun rahama, wa wa'idihi, da kuma alƙawarin narko da za a samu ko ga wanda suka saba Allah. Sai ya disali ko shi kuma babu menene. An shiga babu sabar ɗin ko shi za a shiga?
A'a, ba shi ba.
Shi ne ko farkonsa?
Ai ba mu hadisin can kawai muka gama.
Eh.
Na Ka'ab kawai aka gama. Wa an Abi Nujayd.
To, na ƙarshe kenan, kusan ƙarshe za a ce ko.
Guda biyu ne.
Wan Abi Nujayd bi dammin nun, za a yi wa nunin damma, Nujayd, wa fatihil jim kenan, da yi wa jim fataha. Imran bin al-Husayn al-Khuzai radiyallahu an anna mar'atan, haqiqa wata mata, min Juhaina, daga cikin kabilar Juhaina, atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, imra'atul gamidiyya ko, wa hiya hubula, tana da ciki, min zina, na zina. Faqalat ya Rasulullahi, sai ta ce ya ma'aikin Allah, asabtu haddan, na ma'ana haddi ya kama ni, faqimhu alayka, dai da shi a gare ni. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai annabin Allah ya kira waliyinta. Faqala, sai ya ce ahasin ilaiha, je ka kyautata mata. Fa iza wada'at, idan ta haihu, fa'atini, ka zo min. Fa fa'ala, sai je aikata. Fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya umarni da ita wannan matar, fa shuddat, aka daure ta, alaiha thiyabuha, aka daure ta da kayanta, a jikin kayanta. Summa amara biha, sannan sai umarni da ita, farujimat, aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan ya mata sallah. Faqala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce da shi tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qad zanat, shin za ka yi mata sallah ya ma'aikin Allah kuma ta yi zina? Kala, sai ya ce laqad tabat taubatan, manzo Allah ya ce haƙiƙa ta yi tuba, tuban da law qusimat baina 70 min ahli al-madina lawasa'atuhum, da za a raba shi tsakanin mutane 70 daga cikin mutanen Madina da ya ishe su. Imra'atul Gamidiyya kenan ko. Wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Manzo Allah ya tabbata ya ce shin zaka samu abin da yake mafi falala fiye da cewa ta ba da fansa kanta saboda Allah? Akwai abin da ya kai wannan falala? Babu ko. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Abbas wa Anas bin Malik radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ibn Adam wadiyani, da a ce dan Adam yana da wani kwari, min zahabin, na zinari, ahabba an yakuna lahu wadiyani, to da sai ya so a ce yana da kwari guda biyu na wannan zinarin. Walan yamla afahu illa turab, ba abin da yake cika bakinsa sai ƙasa ta kabari ko, ya ji shi a kabari bakinsa ya cika da ƙasa, to daga nan zai yanke ƙauna kuma ya daina buri. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki yana dariya. Wannan yana daga cikin sifar da aka sifanta Allah, yana dariya ko? Ila rajulaini, zuwa ga wasu mutane yake musu dariya. Yaqtulu ahaduhum al-akhar, ɗaya daga cikin su zai kashe ɗaya. Yadkhulani aljanna, kuma dukkanin su za su shiga aljanna. Ta yaya? Yuqatilu haza fi sabilillahi fa yuqtal. Wannan zai yaki na farkon a cikin tafarkin Allah, sai a kashe shi, yayi shahada. Summa yatubu Allahu alal qatil, sannan sai Allah ya karɓi tuban wanda ya kisa din. Fa yaslimu, shi ma sai ya musulunta, fa yastashhadu, sai ya je ya shahada. Kaga duk sun shiga aljanna kin. Muttafaqun alayhi. An gane? Babu sabr, babu haƙuri. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi haƙuri, wa sabiru, sannan ku yi haƙuri. To menene ɓangaren isbiru? Ana nufin isbiru ala da'at kenan, ku yi haƙuri akan biyayya Allah, sannan wa sabiru, ku yi haƙuri akan kafirai. To shine bambanci wannan haƙuri akan biyayya Allah da masifa da waye da zai sauka a gare ku. Shi kuma wasabiru, ku yi haƙuri akan gwabzawa da kafirai. An gane? Sai Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da tawaya daga cikin dukiyoyi, wal anfusi, da abin da yake kawunanku, rashin lafiya kin, wasamarat, da fari, wa bashiris sabirin, kayi haƙuri, kayi wasiya ga masu, ko kayi bishara ga masu haƙuri. Sai Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, kadai ana cikawa masu haƙuri ladansu ne ba tare da lissafi ba. Walaman sabara wa gafara, wanda ya haƙuri ya yi gafara, inna zalika lamin azmil umur, hakika hakan yana daga cikin manyan al'amura. Wa qala ta'ala ista'inu bis sabri was salah, Allah ya ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Inna Allaha ma'as sabiri, hakika Allah yana tare da masu haƙuri. Wala nabluwannakum, Allah ya ce hakika wallahi sai mun jarabce ku, hatta na alamal mujahidina minkum was sabiri, har sai mun san wanda suke masu jihadi daga cikin ku da masu haƙuri. Wal ayatu fil amri bis sabri, ayoyi a cikin umarni da haƙuri, wa bayanin fadlihi, da bayanin falalarsa, kasiratun, suna da yawa, ma'luma kuma sanannu ne. Wa an Abi Malik al-Haris bin Asim al-Ash'ari radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-duhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Shi ne shaɗar ko yana ɗaukar wannan, ana nufin nisf. Walhamdulillah, faɗin alhamdulillah, tamla'ul mizan, tana cika mizani. Wa subhanallah, da subhanallah, walhamdulillah, da alhamdulillah, tamla'ani, suna cikawa su biyu. Aw tamla'u ma baina samai wal ard, ko kuma suna cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Wa salatu nurun, sallah haske ce. Wa sadaqatu burhanu, sadaka hujja ce ko kariya. Yana ɗaukan, ana nufin hujjatun ala imani mu'addiha ila mustahiqiha, ko ita sadaka ɗin hujja ce ga wacce ga imanin wanda yake ba da ita, ga wanda ya cancance su. An gane? To shine burhan ɗin. Sannan wasabaru diya, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka, qur'ani hujja ce a gare ka, au alayka, ko a kanka bara kyau. Kullun nasu ya gudu, dukkanin mutane suna wayan gari. Fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda yake sai da kansa. Fa mu'tiquha, da mai yanto ransa, aw mubiquha, ko mai halakar da shi. An gane ko? Akwai wanda zai zamto an waye gari daga cikin mutane ya yanto kansa daga azaba da halaka ta hanyar kore kansa, ta hanyar samun yadda Allah ko? Za a yi wani hadisi? Lokaci yayi? To.
Sai Bulugul Maram ko?
Na'am.
Shi yanzu ana cikin, amma za a gama ne kusa gama insha Allah. Muqaddima.
Ko za a gama?
Ba a gama ba.
Ko za a gama ne?
Wannan muƙaddima tana da yawa.
Wa zalika aidan shine
Na'am. Na'am.
babu anahu ko?
Wakazalika.
Wa kazalika aidan, haka ma kuma dai Umar bin Ali bin Ahmad bin al-Mulaqqin ko? Shi ma daga cikin malaman sa na al-fiqh ko? Allazi qara'a Ibn Hajar qita'atan min sharhihi al-kabir, wanda Ibn Hajar ya karanta wani yanki daga cikin sharhinsa mai girma alal minhaj fil fiqh shafi'i ko? A bisa minhaj na fiqh shafi'i. An gane? To sai ya ce wa aidan kuma dai akwai Umar bin Ruslan bin Nusair bin Salih al-Bulqini ko? Nazilul Qahira, shi kuma shine Abu Hafs Sheikhul Islam Alamul Allam ko? Muftil Anam. Wa qad lazamahu Ibn Hajar mudda, aka ce hakika Ibn Hajar ya lazumce shi lokaci mai tsawo, wa qara alaihi al-kathir, kuma ya yi karatu mai yawa a wajensa, min rauda, daga rauda, wa min kalamihi ala hawashi hako, da kuma daga cikin zancensa da ya akan hashiya. Wa sami'a alaihi bi qira'atil Burmawi ko Barmawi, ya saurara da gare shi daga karatun al-Burmawi ɗin nan, Muktasarul Mazini kenan. Wa qad kataba lahu kaddahu bil izni bil i'ada, aka ce hakika ya rubuta masa rubutunsa da izini ta hanyar maimaitawa. Wa huwa awwalu man azina lahu fi tadrisi wal ifta, shine farkon wanda ya masa izini wajen karantarwa da kuma fatawa. Wa min shuyukhihi aidan fil fiqh, yana daga cikin malamansa dai a cikin fiqhu akwai Muhammad bin Ali bin Abdullahi al-Qattan ko al-Qattan al-faqihu, malamin fiqhu, allazi tafaqqaha bihi al-Hafiz bin Hajar, wanda ya fahimci ko ya koyi ilimin fiqhu da shi din al-Hafiz Ibn Hajar. Wa qad qala anhu, haqiqa ya faɗa game da shi Ibn Hajar, qara'tu alaihi, na yi karatu a wajensa, wa ajazali, ya bani shaida, wa zakara li, kuma ya ambace ni, annahu qara al-usula ala shaykhi, ma'ana ya gaya mun cewa ya karanta al-usulu a wajen Sheikh Amaduddin al-Isna'i kenan. Wala zamahu fil fiqh, ya lazimce shi a cikin ilimin fiqhu, wa qara alaihi, kuma ya karanta a wajensa isman kabiran, yanki mai girma, min al-hawi, daga hawi, wa gairi, da waninsa. Wa kazalika, daga kamar dai haka akwai Ali bin Ahmad bin Abil Adami Sheikh Nuruddin, qala anhu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗa game da shi ya ce qara'tu alaihi fil fiqh, na yi karatu a gare shi na fiqhu, wal arabiyya, da Arabiya. Wa kana ala dariqati musla, ya kasance akan hanya wacce take mafi kyau, min addin, daga addini, wal ibada, da ibada, wal khair, da kuma alkhairi, wal injima ko da kuma injima, abin da yake tattara ilimi. Wa qad lazamahu Ibn Hajar kathiran, aka ce hakika Ibn Hajar ya lazimce shi da yawa. Shiyukul Arabiya, malaman larabci na Ibn Hajar. Wa amma shiyukuhu fil arabiyya, amma malamansa a ɓangaren larabci, fa minhum, daga cikinsa akwai Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Abdurrazzaq al-Ghumari al-Misri al-Maliki, allazi sami'a alayhi al-Hafiz Ibn Hajar qasidatal Burda, wanda al-Hafiz Ibn Hajar ya ji kasida ta al-Burda daga gare shi, al-ma'rufa, wacce take sananniya, lil Imam al-Busiri ko, wacce a cikinta akwai abubuwa ko wanda sun taɓa aqida al-Burda. Ko mutum a lokacin da muke karanta Haqiqatut Tauhid akwai baitin da muka kawo na al-Burda ɗin, to akwai Kurakuran aƙida a ciki. Sai dai larabci dai dan karanci larabci, kalmomin larabci. Allati madaha fiha khairul bariya, wace ya bi mafi alkhairin yan adam a ciki, annabi kenan, sayyidina Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi sama'ihi laha, ta yanda ya saurare ta, ala Abi Hayyan bi sama'ihi min nazimi hako, yanda ya sauraro ta daga wanda ya tsara ta. Wa ajaza lahu gaira marra, sannan ya masa izini ba su ɗaya ba. Wannan shaidar da ya bashi kenan ko ijaza kenan. Kama ajazahu a marwiyatihi an gairi, kamar yadda ya ba shaida wanda ya rawaito ta daga waninsa. Sannan daga ciki akwai Muhammad bin Ibrahim bin Muhammad Damashqi al-Asl, shi ne Badruddin al-Bushtaki ko al-Adif al-Fadil al-Mashhur, wanda yake shahararre. Lazamahu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya lazumce shi bida asinin, shekaru masu yawa. Wanta fa'a bi fawaidihi, ya amfani da fa'idojinsa. Wa katabahu wa kutubihi kai, da littafansa, wa adabiyatihi ko da adabinsa. Wa darahahu bi abiyatin, sannan kuma ya koya masa wasu abin da yake baituka. Wa sami'a minhu al-kathir min nazamihi, da yawa sun saurara daga gare shi abin daga cikin abin da yake nazam ɗin ƙasidarsa ko wannan waƙa tasa. Wa ajaza lahu, sannan ya bashi ijaza, wali auladi, da 'ya'yansa. Wa tabadala huwa, sun yi canji, shi Ibn Hajar ya yi canji wa Ibn Hajar da shi Ibn Hajar ɗin da shi wancan al-mushakka ko al-mashaykatu ko al-mashaykatu wa talmazata ko wa talmazata, shine malanta da ɗalibta suke wannan canji ɗin. Faqad kana Sheikh Ibn Hajar fil Arabiyya, Ibn Hajar ya kasance a cikin Larabci, wa tilmizuhu fil hadis, kuma ɗalibinsa kuma a cikin hadisi. An gane ko? Wa Muhammad bin Yaqub bin Muhammad bin Ibrahim bin Umar Ashirazi, Sheikh Al-Allamatu Mujiddin ko Mujiddin Abu Tahir Alfi ko fira menene mun karanta shi kwanaki ko fiyo
Firwaza
a akwai Fiyorazi ko
Eh, akwai ya'un.
Okay, Firo Abadi ko Firo Azadi ake ce masa, Fiyo Arazi, Fiyo za Abadi ko wannan fa'un din za ka yi mata kasara, ya'un kuma kai mata dhamma, Fiyo wa aza abadi ko shi ne yadda aka karanta Fiyoro wa aza abadi ko abati ma ko abadi. Allazi ijtama'a bihi Ibn Hajar, wanda Ibn Hajar ya haɗu da shi fi Zubait wa fi Wadi al-Qasif ko da kuma Wadi al-Qasif, a duk waje ne bil Yaman, a Yaman. Wa sai me menene ya kuma ya goge wa nawala ne wa nawalahu jallal qamus ko al-muhit, sannan ya bashi shine nawalahu, ya bashi abin da yake jallal qamus al-muhit, wannan qamus wanda yake babba. Akwai qamusul muhit ko akwai al-ain ko akwai a wannan qamus al-munjid ko ga sunan dai. Wa azina lahu ma'an manawala bi riwayatihi an, sannan masa izini da yadda zai rinka ɗaukar riwaya daga gare shi. Wa qara alaihi min hadisihi iddata ajza, ya karanta daga hadisin sa wani yanki wanda yake mai yawa. Wa sami aminhu a silsila ko ya saurara daga gare shi silsila bil awaliya ne, bil awaliya ko a farko farko, bi sama'ihi anil asabki, ta yanda ya saurara daga asabki Wa kataba lahu taqrizan ala ba'd taqrijatihi ablaga fihi. Sannan ya rubuta masa abin da yake wani yanki na sashin takrijatihi, takrij ɗinsa, ablaga fihi, wanda ya kai matuƙa a cikinsa ko wajen kyautatawa. Za a je kuma agalabu shuyukil ilm ko? To sai wani kulasa ne? Shashi na nan. Wanda za a tashi
Infaqu.
Infa Quraish ala qatlin rasul ko sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ce infaqu Quraish ala qatlin rasul, ciyarwar da Quraisha suka yi akan kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duk amfani da suka yi da duk dukiyarsu da komai nasu akan a kashe annabi. Lamma ra'at quraishun anna rasula sara lahu ashabun, yayin da Quraisha suka ga cewa annabi ya kasance yana da sahabbai wa ansarin da mataimaka, yudafi'una an, suna kare shi, wa yanshuruna da'awatahu, sannan kuma suna yada da'awarsa. Sai aka ce sammamu ala qatli, sai suka yi nufin kashe shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shaban, sannan suka yi ittifaqi za a ɗauki daga kowace ƙabila, za a ɗauki matashi, wa yajtami'u amama darihi, su taru a gaban gidansa. Kaga aka kashe shi zai zama to ba ƙabila ɗaya bace, ba zai iya yaƙa su ba, ko danginsa ba su iya yaƙar wanda suka kashe annabi. Fa iza kharaja, idan ya fito, darabuhu, sai su dake shi darbata rajulin wahid, duka guda ɗaya, dukan mutum guda ɗaya, su masa rubdugu kenan, a kashe shi kamar mutum ɗaya. Liyatafarraqa damuhu, domin jininsa ya rarrabu, fil qaba'il, a cikin ƙabilu. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabatil arabi kullihim, makusantansa ba za su samu dama akan yaƙar Larabawa baki ɗayansu ba. Walakin Allah a'lama nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ko sai dai Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam bimattafaqat alai al-quraish, da abin da Quraisha suka yi ittifaki a kansa. Wa amarahu bil hijrati ila al-madina, sai ya masa hijira, ya masa umarni da yin hijira zuwa Madina. Al-kulasa azamat quraishun ala qatlir rasuli sallallahu alaihi wasallam, Quraishawa sun yi nufin kashe annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ziyu'il islam, bayan yaduwar musulunci, wal hijra ko da hijira. Fam menene fa atamaru ne,
Fa'atamaru.
fa atamaru bihi ko, sai suka nuface shi. Fa amarahu Allahu bil hijra, sai Allah ya umarce shi da yin hijira. Hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam. Tawajjaha rasul ila Abi Bakar, manzo Allah ya fuskanci sayyidina Abubakar, wa a'labahu, kuma ya sanar da shi bi amrillahi lahu, da umarni da Allah ya masa. Fasa'alahu Abubakarin as-suhba, sai sayyidina Abubakar ya roƙe shi, ma'ana ya zamto ya maƙoce shi, ya aboce shi wajen wani hijira. Faƙala na'am, sai ya ce eh. Summa hayya a rahilatain, sannan sai ya shirya abin hawa guda biyu li safarihima, saboda tafiyarsu. Wa diyahuma li dalilin mahirin, ya ba da su ga wanda yake mai nuna hanya ƙwararre, dalil kenan ko, mai nuna musu hanya, mahir. Wa amarahu, suka umarce shi hayyaji abihima, da ya je da su ya kai su kenan, salasa layalin, a kwana uku, ila gari saur, zuwa gari saur. Fa fil lailati allati azama fiha alal khuruji min baitihi, a cikin daren da manzo Allah ya nufin zai fita a cikin sa daga gidansa, Sai aka ce menene? Iltaffa ko? Iltaffa shubbanu Quraish haula daɗi. To sai matasan Quraishawa suka taru a gefen gidansa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bidakili, annabi kuma yana cikin sa gidan. Falamma jaa waqtul khuruj, lokacin da lokacin fita ya zo, amara rasulu Ibnu ammihi Aliyan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dan amminsa Sayyidina Ali min naumi, da ya bacci ala firashi akan shimfiɗarsa, li'alla ya shukka ahadun fi wujudihi fi baiti, saboda kada ɗaya daga cikin mutane ya shakka a cikin samuwarsa a cikin gidan. A gane? Wa amarahu, ya umarce shi ay yarudda amanatin nasi ila aliha, da ya mayar da amanonin mutane zuwa ga ma'abotansu, shi aka bari ya mayar da wani. Sun ba kharaja ala a'da'ihi, sannan sai manzo Allah ya fito ga maƙiyansa, fa alqallahu an-nawma alaihim, sai Allah ya jefa musu bacci. Shine da Allah yake cewa waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Falamma falam yarahu ahadun, ba wani ɗaya daga cikin su da ya gan shi. Summa taqabala ma'a Abi Bakari, sannan sai suka tafi tare da Sayyidina Abubakar. Wasara, suka tafi hatta wasala gara saurin, har sai da suka isa gara saur. Waktaba a fihi, suka ɓuya a cikinsa. Al-khulasa, ittafaqa ar-rasulu ma Abi Bakar ala al-hijrati, annabi sallallahu yayi ittifaqi da tare da sayyidina Abubakar akan hijira. Waja haza rahilatain, suka shirya abin hawa guda biyu. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min baitihi, annabi sai ya fita daga gidansa. Walam yarahu, ko walam yarahu, ba a gan shi ba, ko ba su gan shi ba, hatta wasala huwa wa sahibuhu ila gari saurin, har sai da ya isa shi manzo Allah da abokinsa zuwa ga wannan gari saur. Waqtaba a fihi, suka buya a cikinsa. Za a yi wani? Na? Yayi? To. Sai aka dari ko? Shafi na nan ko kuma gaba ce ta ƙarshe ma ko?
وإذا ساها المسبوق.
Na? Wa iza sahal masbuk?
Na'am.
Shine?
Na'am.
Eh, za a iya gama yau. Sai a ɗauko kuma wancan an gama. Wa iza sahal masbuk, idan masbuki yayi rafkanuwa, waye masbuki? Wanda sallah ta wuce shi ko?
Na'am, ya taso.
Kamar raka ɗaya ko biyu mai cika sallah kin. To idan ya rafkanuwa ba da salamil Imam, bayan sallaman liman, fa huwa kal musalli wahdahu, to shi kamar mai sallah ne shi kadai. Yanzu yana cin gashin kansa kenan. Wa iza tarattaba alal masbuqi ba'diyun min jihati imamihi wa qabliyun min jihati nafsi. Idan ya jerantu akan masbuki, akwai ba'adi a ɓangaren limaminsa da kuma qabali a ɓangaren kansa, shi a karan kansa. Ajazahu alqabliyu, to qabli ta isan masa wacce zai yi tare da limaminsa ko?
Na'am.
Domin ba a qabali ai zai yi tare da liman, ba duk kuma zai jinkirta ta ko? Misali in ɗaya ce ta same shi kenan, in liman ya qabali so sai ya yi qabalin tare da shi, in ba ce kuma ya bari sai ya ci ko sallar sai ya ba'adin. Wa man nasiya ruku'a, wanda ya manta ruku'i, wa tazakkarahu, ya tuna shi fi sujudi, a cikin sujjada, sai da ya shiga sujjada ya tuna bai ruku'i ba, raja qa'ima, ya koma ya tsaya ko sai ya yi shi tukuna. In kuma ya wuce sai ya jefa da raka ko sai ya sake wata, kamar yadda muka saba bayani. Wa yastahabbu lahu, an so a gare shi ay ya ida shay'an min al-qira'a, da ya maimaita wani abu daga cikin karatu.
Na'am.
Sun raka'a, sannan sai ya ruku'i din, wa sajada ba'da salam, ya sujada bayan sallama. Wa wanda siya sajadatan wahidatan, Wanda ya manta sujjada guda ɗaya, wata zakara ha, sai ya tuna ta, ba da ƙiyamihi, bayan miƙewarsa, raja'a jalisa, ita ma ya dawo ya zauna, wa sajada ha, yayi ta ita wannan sujjada din. Illa an yakuna qad sajada, illa an yakuna kai qad jalasa qabla al-qiyam, sai dai idan ya kasance ya zauna kafin ya miƙe, fala ya'idu al-julusa, ba zai maimaita zaman ba. An gane? Ai akwai zama tsakanin sujada da sujada ko? Aka yi ta farko ana ɗan zama ai kafin ai ta biyu. To in yayi ɗaya sai da ya zauna ya miƙe, to ya dawo ba zai maimaita zaman ba. In bai yi ba kuma zai yi zama sannan ya sujada. An gane?
Ma'ana sujjada ɗaya zai yi kenan.
Eh, sujada ɗaya sai ya miƙe bai yi biyu ba. To kaga in ya tana zai dawo ko?
Na sujjada ɗaya zai yi.
Eh, ko? Ai zai gama. To shine sai ya ce zai yi wa man nasiya wa sujada guda ɗaya qabla wala idul julusa ko? Wa man nasiya sajadataini, ai zai yi ba'ada a wancan ɗin ko? Saboda wannan ƙarin dai. Wa man nasiya sajadataini, wanda ya manta sujada guda biyu, kharra sajida, ya faɗi ya sujada, walam yajlis, ba zai zauna ba, wa yasjudu fi jami'i zalika ba'da salam, ya ce zai yi sujada a cikin dukkanin haka bayan sallama, ko ɗayan ko biyun. An gane? Wa in tazakkara sujuda, idan ya tuna yin sujada ba'da rafi ra'sihi min raka'ati, bayan dago kansa daga raka'a allati taliha, wacce take binta, bayan sai da ya ma gama raka'a ta biyu ma sai ya tuna. Aka ce tamada, ya ci gaba da sallah, shi da tamada ala salati, ya ci gaba da yin sallarsa, walam yarji, ba zai dawo ba. Wa alga raka'ati sahwi, sai ya jefar da raka'a da aka yi rafkawa a cikinta. Wa zada raka'atan, sai ya ƙara raka'a ɗaya fi maudi'iha, a gurbinta, baniyan, yana mai gina sallarsa. Wa sajada qabla salam, sai ya sujada kafin sallama. In kanat min al-ulayayn ko, idan ya kasance daga cikin rako'in biyu farko ne. Wata zakara ba'ada aqdi salisa, sai ya tuna bayan ya kulla raka'a ta uku, wa ba'ada salami, da kuma bayan sallama. In lam takun min al-ulayayn, idan bata kasance daga cikin raka'o'in biyun farko ba. Aw kanat minhuma, ko ta kasance daga cikin su ne. Wata zakara, amma sai ya tuna qabla aqdi salisa, kafin ya kulla ta uku. Li'anna sura wal julusa lam yafuta ko, domin karatun sura da zama ba su kubuce ba, yayi su. An gane? Wa man sallama shakan fi kamali salati, wanda ya sallama yana shakka a cikin cikar sallarsa, badalar salatu, sallarsa ta lalace. Wasahawu fi salatil qada, wannan daban ne. Rafkanwa a cikin sallar ramuwa, kasalati kasahawi fi salatil ada, kamar rafkanwa ne a cikin sallar da ake gabatar da ita a lokacin ta. Yadda za a yi kabali da ba'adi haka za a yi ta ba ko? Wasahau fi nafila, sahau a cikin sallar nafila, kasahawi fil farida, kamar sahu ne a cikin sallar farilla ita ma. Illa fi sitti masail, sai a cikin mas'aloli guda shida. Na farko alfatiha, karatun fatiha, wa sura da sura, wa sirr da sirranta karatu, wal jaharu da bayyana karatu, wa ziyadatu raka'ati da ƙara raka'a. Wa yayi?
ونسيان بعد.
Ai akwai lokaci ko? Wa nisyani ba'dil arkan, da manta wani daga cikin rukunai, in ɗala, idan yayi nisa. Faman nasiya al-fatihata, wanda ya manta karatun fatiha fin nafila, a cikin nafila, wata zakara, sai tuna, ba'da ruku'i, bayan ruku'i, tamada, ya ci gaba da sallah, wa sajada qabla salam, ya sujada bayan sallama, kafin sallama. Bi khilafil farida, sabanin sallar farilla, ita ba haka zai ba ko? Fa innahu yulgi tilka raka, in a farilla ne zai jefar da wannan raka, wa yazidu ukra, ya ƙaro wata ta daban tunda ba a karanta fatiha ba. Wa ya tamada, ya ci gaba da sallah. Wa yakunu sujuduhu, sujadarsa za ta kasance kama zakarna, kamar yadda muka ambata.
Fi tariki sujudi, a cikin mai barin sujada. An gane? Wa man nasiya surata, wanda ya manta karatun sura, awil jahar ko bayyana karatu, awil sirra ko sirranta karatu, fin nafilati, a cikin nafila, wata zakara sai ya tuna ba'adar ruku'i, bayan ruku'i, tabada ya ci gaba da sallah, wala sujuda alaihi, ba sujada a kansa. Bi khilafil farida, sabanin sallar farilla. Wa man qama ila salisatin fin nafila, wanda ya tashi zuwa raka'a ta uku a cikin sallar nafila, tunda biyu ce ko? Fa in tazakkara, idan ya tuna, qabla aqdi ruku'i, kafin ya kulla ruku'i, raja'a sai ya dawo, wa sajada ba'da salam, ya sujada bayan sallama. Wa in aqada salisa, idan ya kulla ta uku kuma, tabada ya ci gaba da sallah, wa zada rabi'a, sai ya kara ta huɗu, wa sajada qabla salam, sai ya sujada kafin sallama. Bi khilafil farida, sabanin sallar farilla, fa innahu yarji'u, domin ita zai dawo, ba ta zakara duk lokacin da ya tuna, wa ya sujuda ba'da salam, ya sujada bayan sallama. Za a bar shi ne? To. Sai mai nahu? Nahu ne ko? Na?
Nan idan a sallah ka manta Fatiha.
Na.
Ka manta Fatiha shine zaka yadda wannan raka?
Eh, ta farilla ko?
Ta farilla.
Eh.
Sai
Eh.
Shine kamar gyaran ta kenan.
Yawwa, tunda ba kai Fatiha a ciki ba?
Eh.
Kaga dole Fatiha ai wajibi ce ko?
Eh, wajibi ce.
To sai ka
na tuna da la salata liman la Eh.
Yawwa, to shine wannan.
Ita na ɗauka kawai wannan zai rusa sallar ne ma ga.
A ba zai rusa ba. Sai dai in sallah ba a Fatiha gaba ɗaya a cikinta ba, to shine ba sallah ko? Na hau? A shi kuma shafi ne.
Aljumlatul ismiya.
Ismiya.
Ita za a shiga shafi na
Shafi na 37.
Na aljumlatul ismiya, ƙa'idar aka ce shine kullu jumlatin, kowace jumla ta tarakkabu min mubtada ko da ta fara ko ta hawa daga mubtada wa kabar da kabar, tusamma jumlatan ismiya, ana kiranta da jumla ismiya. Al'amsila, misali, addaru wasi'un, gidan mai faɗi ne. Kun ga suna aka fara ko, jumla ismiya kenan. Na biyu, aljawu mu'tadilun, yanayin daidaitacce ne, yanayin gari ko. Na uku, algubaru tha'irun, ƙurar mai watsuwa ce ko, wacce ta yaɗu haka. Ashari'u muzdahimun, titin mai cunkoso ne. A ɗariƙu dayyiqatun, hanyar ƙuntatacciya ce. Alfa'aratu mukhtabi'atun, ɓeran mai ɓuya ne, ya ɓuya ko. Albahasu, al'amsalatu sabiqa kulluha jumalun mufida. Misalai da suka gabata dukkaninsu jumla ne mufida. Wa kullu wahidatin minha, kowane ɗaya daga cikinsu, murakkabatun mismai, ta hahawa daga sunaye guda biyu. Awwaluha mubtada wa thani khabar, na farko mubtada, na biyu kuma khabar. Wa li'anna kulla jumlatin, haƙiƙa kowace jumla, min hazihil jumal, daga cikin waɗannan jumloli, mabdu'atun bismin, sun fara da suna ko, tusamma jumlatan ismiya, to da haka ake kiranta jumla ismiya. Sai tamrin na farko, ai kamar ma mun yi ko, shi za a tashi mako. Kawai jumalan ismiya bi wad'i akhbarin li mubtada'at Al'atiya, ka yi jumla ismiya ta hanyar sanya akhbar, labaruka na mubtada masu zuwa. An dakalatu, me dakla? Bishiyar dabino ko? Sai ka ce an nakhlatu dawilatu, Eh, khawiyatu, Eh.
Hawiya. A'a. Ɗawilatu.
To, eh, khawiyatun ɗin ma za ta zama to. Sai almadrasatu wasi'atun misali ko kabiratun. As-sawbu kaya.
Nazifu.
Nazifun. Alhiza'u kuntacacce takalmi rufaffe ko? Sai ku ce alhiza'u dayuqun misali. Aljamalu raƙumi ɗawilu ko? Alfilu giwa. Alfilu kabirun ko?
Kabiratu.
Asuban maciji. Asuban dawilun.
Ɗawil.
Alkhadimu ko? Sai a ce me?
Sagiru.
Sagiru. To sai kawin jumlar ismiya bi wadi'i mubtada'at lil akhbar, shi ma ka kawo jumloli na ismiya ta hanyar sanya mubtada ga labaruka din. Shi kuma an baka khabar ko mubtada zaka kawo. Kamar misali hulwun zaki.
As-sukkaru hulw.
As-sukkaru hulwun. Murrun mai ɗaci, me za ka sa wajen? Adawa'u ko murrun maganin. A mustadira zagayya, sai ka ce me? Alkuratu mustadiratun ko? Ɗawilun fa dogo. A rajulu ɗawilun. Sari'un mai sauri. Alƙidaru sari'un. Jamilun. Eh,
At-talibu tawil.
A jamil ake magana. Eh, jamil. Albaitu jamilun ko? Mubtarasun ko? Mubtaras ko? Eh, wanda yake an ba mubtarashin ba, akwai shinu ko? Wanda yake mai fiƙa ko? To wanda sinu ne wanda aka shimfiɗa, aka kada shi, aka shimfiɗa da shi ko? Kamar misali alkalbu ko? Mubtarasun ko? Misali kha'ifun mai tsoro. Alwaladu kha'ifun. Mushraqatun mai haske, mai kira. Eh,
Ash-shamsu mushriqa.
Ashamsu mushraqatun. Sai muslimatun mai duhu. Algurfatu muslimatun. Jafun bushashe.
Tamr.
Eh,
الثوب.
Attamru jafun. To ai yabis ake ce masa ko? Bushashe kenan yabis.
الثوب.
Wannan wanda ya bushe ba, kamar ruwa ne, kamar tawada a ce ta bushe, irin wannan bushewa ko? Addawatu ko jafun. Addasamu jafun ko? Baridun mai sai.
الماء.
Alma'u baridun. Na biyu, kawin min alkalmat al'atiya jumalan ismiya shi ba ta ta'allafu kullum minha min mubtada'in wa kabar, da mubtada da kabar. As-sawbu nazifun ko? Almidanu fili shine midanu ko? Almidanu wasi'un. Sai mai mughlaqun rufaffe. Albabu mughlaq. Mushta'alatun kunnanniya ko wacce aka kunna. Annaru mushta'alatun ko wacce aka kunna. Mumazzaqun wanda aka yaga. Alkitabu mumazzaqun. Zabilatun wacce ta narke ko? Shi ma sai ku sa. Az-zaharatu fulawa. Annaru ko Harun ko zafi kenan. Sai menene? Mulhut ko
Muhluj.
muhlut.
Muhluj.
Eh, muhluj ne?
Eh.
Ma ma'ana muhlut?
Mahluj.
Mahalut ko muhlut?
Muhluj.
Mahmud.
Muhluj.
Eh.
Mai nisa.
Eh, Ko? Albab, bab fa ita ma ana iya sa albabu maftuhun ko? Alqutun, auduga.
القطن جميل.
Eh, sakilu ko kafifu? To ba ta da. Eh, to Sahalu ko? Fasihun fa mai faɗi. Eh,
البيت فسيح.
alme gurfatu ko almaidan ko? Fasihun. Na uku, kawai sitta jumal ismiya, ka kawo jimla ismiya guda shida. Bi haisu yakunu mubtada fi kulli jumlatain, ta yadda mubtada a cikin jumloli guda biyu za su kasance maratan min al-insan, wani lokacin daga mutum ko guda biyun, guda shidan a guda biyu na mutum. Wa maratan min al-haiwan, wani karan kuma na dabbobi. Wa salisatu min nabat, na ukun kuma daga cikin dabbobi wanda tsirrai. An gane? Mutane guda biyu, dabbobi guda biyu, tsirrai guda uku, duk jimla ismiya za ka yi. An gane? Sai na huɗu, mayyiz jumal fi'iliya min al-jumal ismiya, ka tantance jimla fi'iliya daga jimla ismiya. Wa ayyin al-mubtada wal khabar, ka ayyana kuma bayyana mubtada da khabar, wal fi'ila da fi'ili, wal fa'il da fa'ili, shi ma ya ati ko madi ne, mudari ne, amri ne. Alma'u ra'iqun ko mai kawatarwa ko? To alma sai ya zamto jimla ce mai ismiya ko kabar ɗin shine ra'iq. Na biyu, yasqudul jadaru ko me jadar? Yana faɗuwa ko jidar ne ba ko jidar shine bango ko yasqudul jidar. A jimla ce fi'iliya kuma wanda fi'ili ne? Mudari'i ko. Na uku, albardu qarisun ko sanyin mai ratsa jiki ne ko zaka ce albardu, shi ma ismiya. Yusrajul khadimul hisan, kadimi yana sanya sirdi ga doki ko yusraj, ita ma fi'iliya ko mudari. Azjaju maksurun ko kwalbar ta me ta kare ko ta fashe. Alqiddu ja'iun, muzurun mai jin yunwa ne, yana jin yunwa ko, ita ma ismiya. Sai waccan yashtaddul harru fi saif, zafi yana tsananta a lokacin sanyi ko
Eh?
haka suka ce as-saif, shita shine sanyi ko as-saif kuma eh to yana tsananta ko shi ma fi'iliya ko.
Zafi.
Annawafizu muftahatun, tagogin a buɗe suke ko, ta ma ismiya. Janal fallahul qudna, a manomi ya tsinki a auduga ko, shi ma fi'iliya ko.
Kala auduga.
Tazdahimu almadina bisukan, aka ce birnin yana cunkoso da mazauna ko wanda suke mazauna, shi ma fi'iliya ko. Yajulu tajiru fil buldan, ɗan kasuwa yana mujawala shine zagaye ko a cikin garuruwa, tunda sai ya zaga ko ina yana kasuwanci ko. Yajulu kenan, daga nan aka samo jawwal ko waya da kake sa a aljihunka, tunda kana mujawala da ita ko ka je nan ka je nan da ita. Yanzilul madaru minas sama, ruwan sama yana sauka daga sama, shi ma fi'iliya ko. Sai na ƙarshe aka ce hawilul jumal al ismiya ila jumal fi'iliya, ismiya zaka mai da ita zuwa fi'iliya. Alwaladu na'imun, yaro yana bacci, sai ka ce me?
Na walad.
Namal walad. Na biyu fa albaharu ha'ijun, yana haniniya ko yana motsi kogin, sai ka ce me? Hajal baharu ko hajal baharu. Na uku, ashamsu mushriqatun, ranar mai zafi ce ko.
Tashriqu shamsu ko sharaka shamsu ko? In madi ne kenan ko? Sai mai alkitabu nafi'un, littafin mai amfani ne. Aha. Kamar da ita fi'iliya. Nafa'al kitabu ko? Sai alhajaratu, alhujratu kai, muslimatun, ɗakin mai duhu ne. Aha. Zalamatul ko? Zalamatul hujratu ko? Yayi duhu kenan ko? Sai almadaru kasiru, ruwan mai yawa ne. Kasaral madaru. To shikenan ko? An yi rabi. Ana riƙe ƙa'ida ko? Tana da muhimmanci. Ko wajen karatu za ka karanta hadisi ko duk ma abin da yake larabci sai da ƙa'ida.
Akwai misali ɗaya.
Eh?
Akwai wani insha'i sai wani sati.
Ok, insha'i ne ya rage? Eh, ai yana haɗu da wancan ko? Guda biyu ne wa tamrin, da na shida na bakwai. Sai durus ko? Shafi na nawa shine na ƙarshe? Ko akwai wannan ba yi ba ko tajwidi?
Shafi na 71.
A darasu ne?
Ba darasi ba ne. A cikin darasi na
70 da
shafi na addarasu thalithu ashar.
Salisa ashar.
Shafi na 71.
To.
Can tamrin na huɗu.
Eh, na gani. Ikra ko ikra il misal summa hawil jumal al atiya misla. Ka karanta misali sannan ka juya da misalai ko jumloli masu zuwa ya zamto irinsa. A ɗalibu zahaba ila al-mat'am, ɗalibi ya tafi zuwa restaurant ko? Sai ka ce a ɗullabu zahabu ila al-mat'am, jam'i kenan. A ɗalibu jalasa fil fasl, ɗalibi ya zauna a cikin aji. A ɗullabu jalasu fil fasl. Al-mudarrisu kharaja min al-madrasa, malami ya fita daga makaranta. Sai ka ce alme al-mudarrisuna kharaju min al-madrasa. Attajiru zahaba ila suq, ɗan kasuwa ya tafi zuwa kasuwa. Attujjaru zahabu ila suq. Ikra waqtu. Ad-dullabu fil fasl ko ɗalibai a cikin aji. Man haula'il aulad, su waye waɗannan ɗalibai wa yara? Aka ce ahum abna'uka, shin su ‘'ya'yanka ne? La, a'a. Hum abna'u akhi, su ‘'ya'yan ɗan uwana ne. Eh?
Na 13.
Salisa ashara ko a cikinsa ne. Man ha'ula'in nas, su waye waɗannan mutane? Hum hujjajun min Turkiya, su alhazai ne daga Turkiya. Aina tujjar, ina 'yan kasuwa? Zahabu ila suq, sun tafi zuwa kasuwa. Man ha'ula'in rijal, su waye waɗannan mazaje? Hum duyufun, su baƙi ne. Alfallahuna fil huqul wa abna'uhum fil madarasa. Manoma suna cikin gonaki, ‘ya'yansu kuma suna makaranta. Aina dullabul judud, ina sababbin ɗaliban? Ba'aduhum fil fasl, wani sashi daga cikin suna aji, wa ba'aduhum indal mudir, wani sashi daga cikin su kuma suna wajen shugaban makaranta. A amami tujjarun kibar, ammomi na ko ‘yan kasuwa ne manya. Jam'u a ami ko ɓangaren mahaifi. Sai ha'ula'i ikhwati, waɗannan ‘yan uwana ne. Aina abna'uka ya Aliyu, ina ayanka suke ya kai Aliyu? Hum fi dukkan, suna cikin shago. Ad-dullabul kibaru fil mal'ab, manyan ɗalibai suna cikin filin wasa ko? Wa dullabu sigaru fil fasl, ƙananan ɗalibai kuma suna cikin aji. Ha'ula'il fitiyatu ikhwatun, waɗannan matasa ‘yan uwa ne.
Abuhum imamu hazal masjid, babansu shine limamin wannan masallaci. Ha'ula'i rijalu fallahun bin qaryati, waɗannan mazajen manoma ne daga ƙauye na ko? Aina tullabul judud, ina sababbin ɗaliban? A kharaju, shin ma'ana shin sun fita? Na'am, eh, kharaju wa zahabu ilal maktaba, sun fita sun tafi zuwa library ko? A ha'ula'i atibba'u muslimun, shin waɗannan likitoci musulmai ne? Na'am, hum muslimuna, su musulmai ne. Li abna'un sigar, ina da ƙananan da a wannan 'ya'ya. Ba'aduhum fil madrasatil ibtida'iyya, wani sashi daga cikin suna makarantar firamare. Wa ba'aduhum fil madrasatil mutawassida, wani sashi daga cikin su kuma suna junior ko secondary. Uktub jam'al kalimatil atiya, ka rubuta jam'in kalmomi masu zuwa. Kabirun kibar, muslimun muslimun, rajulun rijal, ibnu abna'un, daifun diyuf, fata fitiyatun, hajun hujjaj, akhun ikhwatun, sagirun sigar, dawilun diwal, ganiyun aganiya, sai fakirun fuqara ko? Alkalmatul jadida: alhaqlu, jam'in sa shine huqul, gonaki. Annasu, alqaryatu, ad-dayfu, ash-shaykhu, al-mat'am. Almadrasatul ibtida'iyya shine primary school ko? Kenan shikenan. To, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana. Eh, ba ai wannan ba ko? Kun zo da shi ko su da na kan wasu da shi? Akwai, kana da shi? To a bashi sai wani sati. Ba su zo da sun manta da shi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.